Labaran rikice-rikice a masana'antar Kannywood na daga cikin abubuwan da suka fi tayar da ƙura a arewacin Najeriya. Daga kaji jaruma ta saki bidiyo tana zagin producer, ko kuma kaji producer ya ki sanya wata a fim saboda saɓani da suka samu. Shin waɗanne matsaloli ne suka fi addabar masana'antar? Kuma menene dalilan da yasa ake samun su? Yau za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyin daga wasu jigajigan masana'antar. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Za ki ga yarinya ta zo, ko ba ta kalla ta zo, amma idan ta zo sai ki ga irin ko tana miki wani gani gani, ko kuma kin ga irin, kin gane irin abun, irin baki ma kai ba, ko kuma wace ce ke, ko kuma a ba dai fim ba ne ba, ni ma yar fim ce.
Yanda ka san ba a ba su magani su sha daga gidan suke fitowa. Wallahi na rasa me isa yaran yanzu. Allah, ni dai na san da shi yasa za su nan sai bulayi suke daidai a daidai sau, sai dai su ta fama da a daidai sau. Wallahi magana ta gaskiya kenan. Wallahi yawanci yanda ka san gaba ɗaya haifar su lokaci da ake rera, ba su da respect.
Duk producer da ya bari jaruma ta raina shi, shi ya sayo kansa da kansa.
Shi ya so.
Ba dan Allah suke tare ba. Dama akwai wani abu, ko ɗaya ta fi ɗaya ɗaukaka, a zo a fara rigingimu ko a fara kaza. To aboki da aboki ne, producer ne da director, a'a, marubuci ne da waye, duk wani category da kika ɗauka, jarumi ne, jaruma, producer, waye, duk yawanci irin wannan abu akwai abin da ba a fara shi dan Allah.
Rayuwa ce ake ba dan Allah ba, ba a yin ta tsakani da Allah. Yawanci haka suke. Abin da yasa na ce miki yawanci haka muke, saboda yanzu yarinya ce za ta zo sabuwa, za ki ganta ba wanda za ki ga ba wanda ya kai ta biyayya sama ƙasa, za ta zo ta dinga wani, amma da zarar ta fara ganin dama ta shigo dama da wata zumma ce, ba dama ta zo kawai dan a sa ta tsaya ta rufa kanta asiri ba, ta zauna lafiya da kowa. Dama mace ce, dama ta ballo ta taho. Kuma fa za ki ga yarinyar, na gaya miki, za ta zo din na tsatsiya da komai za ta dinga nuna, amma bata bayyana halinsa ba. Dama da shi mugun abin ta taho, sai ta zo ta lulluɓe, sai bayan ta samu kanta, to a nan sai ta dinga fito da true colour ɗinta.
Dan Small, akwai wani abu kuma da ake yawan faɗi akan cewa wasu producers ko directoci kafin su bawa mace role sai sun dan nema wani abu daga wurinta. Wannan abin yana faruwa kuma?
Na mai kuɗi ko menene?
Kamar sai sun nemi yin wani abu da ita, hakan na faruwa?
To na ko ban san wanda suke irin wannan abun ba, amma ni dai na san tunda na taso mai ruwa, to za ka tsaya ma, to wai in hakan ma yana faruwa, za ka kama mutum ne ta ƙarfi ka ce za ka yi mai irin wannan abu? Ai dama shaidaniya ce.
Da abin da kika zo da abin da za a bi ki da shi kenan. Idan da tsatsiya ce ke kika zo, dole ba wanda ya isa ya kalle ki. Akwai fuskan ma da idan mutum ya gani, wala bai isa ya gaya miki maganar banza ba. So amma idan kika ga an yi wa mace haka, maybe fuskar ta gani suka gani. Kowa baya mana fahimtar, baya mana zaton alkhairi, sai dai ki ji ana karuwai ne su, ba sa kwana a gidansu, sun raina iyayensu, ba su zama a gidansu, kaza, irin wa'annan abubuwan.
Akwai wani batu da ake cewa wai kaman shugabancin Kannywood kaman baya aiki yadda ya kamata ya yi aiki, don shi yasa ake samun matsaloli kaman waɗanda muka tattauna a kai yau. Kai ya kake kallon abu?
Eh to, da gaske ne, da gaske ne wallahi. Abin da yasa, abin da kuma yake ja irin wannan abun, akwai wanda ya cancanta su zama shugabancin, ba su suke yi ba wani lokaci.